أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم عما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, inda yau muna 10 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiyya. A kamar yadda aka saba, yau malam yake gabatar mana da karatun Kitabu Tauhid. To saboda uzuri na tafiya ba zai samu gabatarwa ba, da muka ce bari mu yi amfani da dama da wannan lokaci ɗin don mu amsa tambayoyi da ba mu samu amsawa ba ranar Asabar saboda ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Tambaya ta farko ce: assalamu alaikum. Ce Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Ce ga tambaya kamar haka: malam, dan Allah ya ake sallan istikhara? Kuma idan na yi, me zan gani? Kuma malam, zan iya sa wani ya mun istikhara? To alhamdulillah, a salatul istikhara ma'anar shi shine sallah na neman zaɓin Allah Maɗaukakin sarki akan wani al'amari. Aka ce istikhara shine neman zaɓin Allah Maɗaukakin sarki. Sallah ne wanda ya tabbata a cikin addinin Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu karanta hadisi, ya kasance yana koyar da sahabbai yadda ake istikhara, kamar yadda yake koya musu Fatiha, yadda yake koya musu alhamdulillahi rabbil alamin, haka yake koya musu yadda za su yi istikhara in wani al'amari ya taso. Hadisai sun zo a cikin Sahih Bukhari, Imamu Turmuzi ma a cikin sunan ɗinsa, Imamu Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa ya kawo hadisai da dama, wanda za mu karanta guda ɗaya daga ciki game da abin da ya shafi sallan istikhara. Idan muka duba cikin littafin Aljami'ul Ahkam ko Aljami'ul Ahkam Fiqh Sunna na Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin, Allah ya ji kanshi, ya kawo magana game da abin da ya shafi ainihin sallan istikhara. Yake cewa ita sallan istikhara sallah ce ta neman zaɓin Allah Maɗaukakin sarki, neman zaɓin Allah Maɗaukakin sarki akan wani al'amari wanda ya zo maka. Al'amarin kana shakka in yi ko kar in yi, kana shakka wannan al'amarin zai zama mun alkhairi ko a'a ba alkhairi ba ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu mafita akan irin wannan. Ya ce wal istikharatu ma'anaha talabu khairul amrayn. Istikhara ma'anan shi shine neman alkhairin wani al'amari a cikin al'amura biyu. Wa qad arshada an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ila dhalika. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shiryantar da mu zuwa ga yin istikhara. Bi an yusalli al-insanu rak'atayn min ghairi al-farida, akan cewa mutum ya samu lokaci ya raka'o'i guda biyu wanda ba na farilla ba, da rana ko da daddare duka ya halatta. Sai dai kawai wasu malamai suna gani lokutan da aka hana sallah ba za a yi ba, lokutan da aka hana sallar nafila ba za a yi shi ba. Wasu malamai suka ce a'a, in al'amarin na gaggawa ne, ko da lokacin da aka hana yin sallar nafila ne, za ka iya yin sallah na istikhara ɗin. In kuma al'amarin ba na gaggawa ba ne, to ba a so ka yi shi lokacin da aka hana sallah, shine lokacin da yake bayan sallan asuba har sai rana ta fito, da lokacin da yake bayan sallan la'asar har sai rana ta faɗi. An hana yin nafila a wannan lokacin, amma in istikharin na gaggawa ne babu laifi, za ka iya yi a lokacin. Ya ce to mutum zai yi raka'o'i guda biyu wanda ba farilla ba, fi ghairi waqtin nahyi, Ba a lokacin da aka hana nafila ba, illa fi amrin yakhsha fawatu, sai dai in a cikin wani al'amari kana jin tsoron kan al'amarin ya kubuce maka, to fala ba'sa an yastakhira walau fi waqtin nahyi. Babu laifi mutum ya istikhara din ko da lokacin da aka hana yin sallar nafila ne. Amma in ya kasance al'amarin yana da faɗi, to babu laifi sai ka bari sai lokacin da ya halatta a yi sallar nafila, sai ka yi sallar nafilanka, sai ka ainihin karanta addu'an da za mu karanta yanzu. To wannan shine a asalin sallan ainihin istikhara. To kuma akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iza hamma ahadukum bil amri, idan ɗaya daga cikin ku ya himmantu da wani al'amari, kenan al'amari mai mahimmanci, to shine sai kai wannan sallan istikhara din. Hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda muka ce Imamu Abu Dawud ya fitar da shi, Imamu Turmuzi ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa. Jabir bin Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana koya mana istikhara a cikin dukkan al'amura. To daga wannan gaban hadisin ma za mu fitar da tambaya na ƙarshe, amsan tambaya na ƙarshe cewa malam zan iya sa wani ya min istikhara? Ai ba al'amarin shi ba ne, ba abin da zai gani in yayi istikhara. Kai ne aka ce ka yi. Da a ce wani yana ma wani, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa habbai ai, tunda shine mafifici, shine mai daraja, shi yafi kowa falala a wurin Allah madaukakin sarki. Da sai ya ce to duk al'amari in ya faru ku zo ku gaya min, ni zan muku istikhara mu gani akwai alkhairi a ciki ko babu. Amma a'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koya musu. Shi yasa sai Jabir, Allah ya kara yadda a gare shi, ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara. Manzon Allah ya kasance yana koya mana yadda ake istikhara fil umuri kulliha, a cikin dukkan al'amura. Kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, kamar yadda yake koya mana surori a cikin Alqur'ani, haka ya koya mana yadda ake sallan neman zaɓi. Yaqulu, manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa iza hamma ahadukum bil amri, idan ɗaya daga cikin ku ya himmantu da wani al'amari da yake so yayi, yana shakka a cikin al'amarin, yana taraddudi, anya in yi ko ka in yi, to ya nemi zaɓin Allah. To sai wannan raka'o'in guda biyu, falyarka raka'ataini min ghairi farida. Kuma zai iya karanta kowane sura, Fatiha da kowane sura a cikin Alkur'ani ya iya zai karanta. Bayan yayi wannan sallah raka'a guda biyu sai ya ce Allahumma, ya Allah, inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zaɓinka da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ya Allah ina neman ikonka domin kai ne mai iko ya Allah, wa as'aluka min fadlika al'azim, ya Allah ina roƙon falalarka mai girma, fa innaka taqdiru, ya Allah kai kake da iko, wala aqdiru, ni kuma ban da iko akan komai, wa ta'lamu, ya Allah kai ka san abin da ke fili da abin da ke ɓoye, wala a'lamu, ya Allah ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub, kai ka san dukkan wani gaibi, wani abin da yake ɓoye, ya Allah kai ka sani. Allahumma, ya Allah, in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah in ka san wannan al'amarin, to a nan ne sai mutum ya faɗa, ya Allah in ka san wannan kasuwancin da zan, ya Allah in ka san wannan auren da zan, ya Allah in ka san wannan kaza da zan yi, ya Allah in ka san wannan aikin da zan yi, sai ka faɗi al'amarin. Shine wa yusammi hajatahu, a nan daidai gaban sai ka faɗi me kake so. Ya Allah in kaza da zan yi khairul li, alkhairi ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da cikin rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amarina, ajilihi wa ajilihi, ya Allah Maɗaukakin sarki ka gaggauto min da shi, faqdirhu li, ya Allah ka ƙaddara min shi, wa yassirhu li, ya Allah ka sauƙaƙe min wannan al'amari, summa barik li fihi, sannan ya Allah ka sanya min albarka a ciki. Wa in kunta ta'lamu, to ga ɗaya inda mutane ba sa so. Shi mutum koyaushe in suna so, in mutum zai addu'a sai ce ya Allah ka sa wannan abin ya zama alkhairi ne, baya cewa ya Allah in ba alkhairi ba ne ya Allah ka canza mu. To a cikin istikhara sai ka faɗi duka biyun. Wa in kunta ta'lamu, ya Allah in ka san cewa anna hadha al-amra sharrun li, wannan al'amarin da zan yi sharri ne a gare ni, Fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amarina. Aw qala ajilihi wa ajilihi, ya Allah ka nisantar da shi, ka nisantar da shi. Fasrifu anni, ya Allah ka juyar da shi daga gare ni. Wasrifni anhu, ni ma ka juyar da ni daga wannan al'amarin da nake so in yi. Waqdur li alkhaira haisu kana, ya Allah ka kaddara min alkhairi duk inda yake. Summa ardini bihi, sannan ka yardan mun a cikin al'amarin. Wannan shine istikhara fa, babu wani abu da yake ciki, wannan shi kadai ne istikhara. Dan haka kaka tsaya bata lokacin kawai ka ba da kuɗi a maka istikhara. Kai za ka yi da kanka, kai sallah raka'a biyu, ka karanta Fatiha da sura abinka, ka zauna ka karanta wannan addu'a. Shine kawai istikhara, babu wani abu a bayan wannan, shi kadai ne. Ka nemi zaɓin Allah Maɗaukakin sarki, ka kira al'amarin. To sannan abu na biyu kuma sai ka yi shawara kuma da mutane. Kai shawara da mutane. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ana mushi wahayi ko? Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce to duk al'amarinka, duk da ana maka wahayi, wa shawirhum fil amr, ka dinga shawara da sahabbanka lokacin da zaka zartar da wani hukunci na al'amari. To bayan ka istikharan kuma ka nemi shawaran wa'inda suke amintattu a wurinka, wanda ka amince mishi, sai ka nemi shawaran shi. Shine wa ma nadima man istakhara al-khaliq, wanda ya nemi zaɓin Allah Maɗaukakin sarki baya taɓa nadama. Wa shawarar makhluqin al-mu'minin, kai shawara da halittu kuma bayan ka gaya ma mahalicci sai kai shawara da 'yan uwanka wanda suke muminai amma amintattu a gare ka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, ya fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Sai kai shawara da mutane. Idan ka himmantu, zuciyanka ta baka ka yi wannan al'amarin, sai ka dogara ga Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka alkhairi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga dukkan sharri. Wannan shine istikhara. Babu wani abu a bayan wannan, babu wace addu'a ake istikhara bayan wannan. Sannan ba abin da ake gani, ba wani abin da zaka gani. Sai ka nemi shawaran al'amari. So da yawa idan mutum ya nemi shawara, sai ka ga a shawaran da mutane za su baka shine amsan wannan istikharan naka. Idan kai zuciyanka bata natsu ba, za ka ƙara yi, za ka ƙara yi, babu laifi. Ka yi so ɗaya, so biyu, so uku, kamar yadda a Sheikh Salih Usaimin ya kawo, ya ce babu laifi, za ka iya yi. In baka gamsu ba, ka ƙara yin istikharan, ka ƙara yi so ɗaya, so biyu, so uku, duk za ka iya yi. Sannan sai ka nemi shawarar mutane, to abin da zuciyanka ya natsu da shi sai ka yi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine istikhara, babu wani abu a bayan wannan. Kaga amsan kenan shine a na farko mutum ne yake makan shi istikhara. Na biyu kuma babu abin da ake gani an yi istikhara, zuciyanka ne kawai za ka ji ta natsu da al'amari. Idan kuma ka ji zuciyanka bata natsu ba, sai ka nemi shawaran mutane, abin da muminai mutanen kirki suka baka shawara sai ka ɗauka. To wannan kuma shine malamai suka ce shine amsan istikharan naka. Sannan wani zai iya ma wani a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ana yi da ya masa habbai ko, to bai musu ba, koya musu yadda ake yi yayi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyu ce assalamu alaikum malam, ina so a ƙara mun bayani game da sallan juma'a. Sai ce idan na samu raka'a ɗaya ya zan rama wanda ban samu ba? Wannan mun taɓa amsa ma tambaya irin wannan, amma insha Allah za mu ƙara amsawa bi iznillah. Kuma idan na samu ruku'u kawai to zan yi sallan azahar ne ko a'a na samu juma'a din? Tambaya ta uku ce idan liman yana huɗu ba sai mutum ya yi magana, an ce ba shi da ladan juma'a, haka ne? To tambaya ta farko, idan mutum ya samu raka'a ɗaya yanda zai rama shi ne sai ya tashi ya kawo Fatiha da sura, kamar yadda hadisai suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muka duba cikin wannan littafi Ahkamu Hudurul Masajid na Abdullahi bin Salih al-Fauzan, ya kawo mana, ya buɗe babi guda ma, ya ce ta yaya mutum yake samun juma'a, bima tudrakul juma'a, ya kake samun juma'a? Ya ce la tudrakul juma'a illa bi idraki raka'atin tamma.
Ba a samun juma'a sai ka samu raka'a ɗaya cikakke. In baka samu raka'a ɗaya cikakke ba, shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salah. Wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallan da ake, to ya samu ladan wannan sallah din. To abin da za a yi shine sai mutum ya tashi ya karanta Fatiha da sura, sai ya zauna ya zaman tahiya, sai ya sallama. To idan ruku'u kawai ya samu fa, shi ma haka, ai wanda ya samu ruku'u ya samu sallah. Shi ma mutum in yayi ruku'u, aka yi ruku'u tare da kai, ruku'u kawai ka samu, in aka idar ka samu raka'a ɗaya kenan, kai sai ka tashi sai ka ciko raka'a ɗayan, ka samu juma'a insha Allahu. Sai dai wasu falaloli ne suka wuce ka. Falalan zuwa da wuri ya wuce ka, falalan sunanka na cikin wanda suka zo juma'a, duka wannan ya wuce ka, falalan sauraron huɗu ba, duka wannan ya wuce ka. Ka rasa wasu falaloli da yawa, cewa za ka samu haske daga wannan juma'ar zuwa juma'a mai zuwa, duk wannan ya wuce ka, duk wannan falalan ya wuce ka. To ashe ana samun juma'a ne da samun raka'a ɗaya. In ka samu raka'a ɗaya, ka samu juma'a, sai ka tashi ka ciko raka'a ɗayan. Amma wanda zai yi azahar shine wanda idan ya zo ya tadda an yi raka'o'in guda biyu duka, ana zaman tahiya, ko kuma an ɗago daga ruku'u na biyu sai ya zo, sai kai kabbara ka bi. In aka tashi sai ka tashi ka jero raka'a hudunka na azhar, kai raka'a biyu Fatiha da sura a asirce, ka zauna kai tahiya, sai ka tashi ka kawo Fatiha Fatiha kawai. Baka samu juma'a ba, za ka kawo raka'o'i guda huɗu ne gabaki ɗaya. To sai tambayin shi na gaba ya ce idan liman yana huɗu ba sai mutum ya yi magana, an ce ba shi da ladan juma'a. Eh, ba shi da ladan juma'a cikakke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya ce ba ma wanda ya maganan ba, wanda ma ya ga ana magana ya ce yi shiru, shi ma ya shiga ciki. Kaga wani yana magana sai dai ka mai ishara, amma in kai magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faqad lagauta, kai ma kayi shishigi, kai ma haka za a rage maka lada. Wannan yake nuna mana ashe in liman yana huɗu ba, a sauraron huɗu ba ba karaman abu ba ne game da abin da ya shafi sallan juma'a. Daga nan ne kake fara samun cikakken ladan juma'anka, tun daga wurin sauraron huɗu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda ya alwala daga gida, ya kyautata alwalarsa, sannan ya taho masallaci, fastama wa ansata, yayi shiru kuma ya saurari abin da liman yake faɗa, ghufira lahu ma bainahu wa bainal juma'a, za a gafarta mishi zunuban shi da ya tsakanin wannan juma'an zuwa wata juma'a, wa ziyadata salasati ayyami, da ƙarin kwana uku ma akai. Kaga kwana 10 kenan, kwana 10 kenan. To kaga wanda bai zo da wuri ba ya rasa wannan ladan. Haka wanda ya zo da wuri sai liman na huɗu ba sai ya magana. Liman shine aka ba shi dama. Da a ce liman zai maka magana, to babu laifi, zaka iya yin magana. Ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba, wani ya shigo ya zauna a masallaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ka zauna ba kai raka'a biyu ba na tahiyatul masjid? Sai ce tashi kai raka'a biyu. A wani ruwayin sai da ya tambaye shi kayi raka'a biyu na tahiyatul masjid? Ya ce a'a. Sai ya ce tashi kai. To shi liman babu laifi. Haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana huɗu ba, sai wani mutum ya shigo masallaci, ce ya manzan Allah, dabbobinmu za su mutu babu ruwa, shuka sun bushe babu ruwa, ya manzan Allah an shiga wani hali, kai mana addu'a Allah ya saukan mana da ruwan sama. A nan take Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga hannu ya yi addu'a. Ashe in ana huɗu ba ma akwai wani uzuri da zai iya sa a yanke huɗu ba din, a yi wani al'amari kuma a ci gaba da huɗu ba, wannan babu wani abu. Manzo Allah ya tsaya ya yi addu'a, aka fara ruwa, aka fara ruwa, ruwa fa yayi yawa. Juma'a mai zuwa sati ɗaya ana ruwa a garin Madina. Sai wannan mutumin ya ƙara dawowa ya ce ya manzo Allah, to za mu halaka fa, ruwa kuma ya yi yawa, kai mana addu'a ya Allah ya juyar da ruwan ya koma can wajen gari. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu shi ma a wannan lokacin ya yi addu'a, ce ya Allah ka juyar mana da wannan ruwan ya tsaya a can wuraren duwatsu a wajen gari. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan addu'a ɗin. To kaga wannan ana cikin huɗu ba abin ya faru. To amma kai magana ba tare da liman ba ne ya maka magana, to wannan ladan juma'anka ya ragu. Ba baka da ladan ba ne ga baki ɗaya, amma baka da cikakken ladan juma'a. To da haka yana daga cikin falalan juma'a mutum ya saurara, ya shiru, ya saurari liman abin da yake faɗa, to sai ya samu wannan hasken na juma'a sati ɗaya da kuma ƙarin kwana uku a kai.
Haka wani hadisi shi ma, wannan hadisin farko Imamu Muslim ya rawaito shi, shi ma wannan hadisi na biyu Imamu Muslim ya rawaito, ya ce duk wanda ya wanka ranar Juma'a, sannan ya sanya turare, sannan ya sanya kaya masu kyau, sannan ya zo masallaci bai tsatsallake mutane ba, ya tsatsallake wuyan mutane, ya ce ai ga wuri can, sai ya je ya zauna. Maimakon ya duba ina ne sahu ya tsaya, sai ya zauna, ya tsatsallake mutane, ko kuma ya zo mutane na zaune ya buɗa su, sai ya shiga ya zauna. In bai yi haka ba, to shikenan wannan juma'ar da zai yi kanat kafaratan lima bainahuma, zai ka zama kafara ne a tsakanin juma'o'i guda biyu. To kaga dukkan wannan. A wani ruwayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yalgu, bai yi magana ba, shine walam ya takallam, bai yi magana ba lokacin da liman yake huɗu ba, to zai samu wannan falala din. To wannan yake nuna mana ashe samun lada din akwai ladan, amma kuma ba za ka samu cikakken lada ba ne. Abinda ake nufi kenan a hadisin, ba wai baka da ladan juma'an kwata-kwata ba, amma ka rasa wa'innan falalolin da yawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu a wannan hadisai wanda suke ingantattu, wanda Imamu Muslim ya rawaito mafi yawancinsu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta uku ce: assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da imani, amin, tare da mu gabaki ɗaya. Ya ce ga tambayoyi na kamar haka. Tambaya na farko: yayin yin sujada na ga wasu suna sa hannu a ƙasa kamun gwiwa, wasu kuma suna sa gwiwa a ƙasa kamin hannu. Wanne ne daidai? Malamai sun yi saɓani a kai. Duk wanda mutum ya yi yana da magabaci a kan shi. Mas'ala ne na fiƙihu. Bari mu karanta kaɗan daga ciki sai mu ji me malamai suka rinjayar. Ko malaman nan namu na baya-bayan nan, wanda dukkansu dai sun rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu, sun yi magana a kai. In muka ɗauki fatawan a Sheikh Salih al-Usaimin, Allah ya ji kanshi, yake cewa idan mutum zai je sujada yana fara kai gwiwoyinsa ne. Wannan shine fahimtan shi, musamman mashaban Hanabila, fahimtan su kenan. Yace zai fara kai gwiwoyin shi ne. Sai ya kawo hadisin Wa'il bin Hujr, yace ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama iza sajada wada'a rukubatayhi. Wa'il bin Hujr yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan zai yi sujada yana fara kai gwiwoyinsa ƙasa qabla yadayhi, kafin hannayensa. To kaga wannan shine hadisin da suka yi amfani da shi, duk da wa'incan malaman sun ce hadisin nan bai inganta ba, akwai hadisi da ya ainihin fi wannan inganci. To amma mu ɗauka ma hadisin ya inganta. To kaga wannan sai suka ɗauko wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce iza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Idan ɗaya daga cikin ku zai yi sujada, kar yayi sujada kamar yadda raƙumi yake tsugunnawa. To abinda aka yi saɓani shine, wai ina ne gwiwar raƙumi? Ƙafafuwan shi na gaba a nan hannun shi ne shine hannu, koko na baya shine hannu? Shine aka yi saɓani. Shi yasa kowanne sai suka ɗauki fahimtar su. Wasu suka ɗauka ƙafafuwan shi na gaba ɗin nan shine ƙafa, na bayan shine hannun shi. Wasu suka ɗauka a'a, na gaban dai shine hannun shi, ƙafafuwa su ne a baya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yi sujada kada ya yi sujada kamar yadda raƙumi yake tsugunnawa. To kaga a nan wurin da Sheikh Salih Al-Usaimin da wasu malamai sai suka tafi akan fahimtar cewa idan mutum zai yi sujada zai fara kai gwiwoyinsa sannan sai ya kai hannu. Wannan fahimta na farko kenan, Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama. Sai kuma fahimta na biyu, shi ma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani sai ya saba ma wannan fahimtar, shi kuma sai ce to ya ake yin sujada ko ya ake ɗagowa daga sujada? Shine al-khururu ila sujudi alal yadaini. Shi babi ma ya buɗe, yace babin da zai yi magana game da tafiya sujada akan hannaye ake tafiya ba akan gwiwa ba. Kuma shi ma sai ya kawo su hadisi, yace wa kana yada'u yadayhi alal ardi qabla rukubatayhi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Yana ainihin fara kai hannayensa kafin gwiwoyinsa, kafin gwiwoyinsa. Wa kana ya'muru bizalika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma yana umarni akan haka, ka fara kai hannayenka kafin gwiwanka in za ka yi sujada. Fa yaqul, har yana cewa iza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Idan ɗaya daga cikin ku zai yi sujada, kar ya sujada kamar yadda raƙumi yake kwanciya. Wal yada yadaihi qabla rukubatayhi, ya fara kai hannayensa kafin gwiwoyinsa. To kaga shi ma a Sheikh Salih Usaimin da wannan hadisin ya kafa hujja, shi ma Imam Al-Albani Allah ya ji kansu duka da wannan hadisin ya kafa hujja. To kaga duka hadisai ne wanda suke ingantattu. To sai suka kawo wancan hadisin, suka ce wancan hadisin ma da ake magana to akwai rashin inganci. To yanzu me mutum zai ɗauka, ya mutum zai yi? Shine duk wanda ka ɗauka mas'ala ne na fiƙihu. A mas'ala na aƙida shine kamar yadda akwai tambaya akan aƙida ma a cikin wannan tambayoyi. Mas'ala na aƙida shine babu cewa fahimtan wane fahimtan wane, dole ka bi Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan magana aƙida ma Allah bai ba da majal, bai ba da fage na nuna fahimta da ra'ayi ba. To kun ga irin wannan shi yake, shi yasa aka samu mashabobi. Sai kaga mashaban Hanabila sun tafi akan cewa za a fara kai gwiwoyi ne kafin hannaye. To bari mu ji shi kuma Muhammad Siddiq Al-Minshawi sai ya kawo maganganun magabata da za a yanke hukunci a kai. Ya ce alhuwiyyi lissujudi, tafiya zuwa sujada. Ya ce kasirun minal musallina yukhdi'una fi kayfiyyatil huwiyyi ila sujudi. Da yawa daga cikin masallata sukan yi kuskure wurin yanda ake tafiya zuwa sujada. Fa yabrukuna kama yabrukul ba'ir, sai su dinga sunkuyawa kamar yadda raƙumi yake sunkuyawa. To kuma mun ji hadisai cewa an hana. Wa yuqaddimuna rukubahum qabla aydihim, ya ce sai su fara kai gwiwoyinsu kafin hannayensu. Shi ya lissafa shi ma akan wannan kuskure ne, akan cewa hannu ake fara kaiwa. Yace wa huwa mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan ya sabar wa shirwan wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa kana annabi sallallahu alaihi wasallama yada'u yadayhi ala al-ardi qabla rukubatayhi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan fara kai hannayensa ne kafin gwiwoyinsa. Wannan hadisin Ibn Khuzaima ya fitar da shi. Wa amara bizalika, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni akan haka. Sai ya kawo irin hadisin da a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani Allah ya ji kanshi ya kawo, ya ce iza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. In ɗaya daga cikin ku zai yi sujada, kar ya sunkuya kamar yadda raƙumi yake sunkuyawa. Wal yada yadayhi qabla rukubatayhi, ya fara kai hannayensa kafin gwiwoyinsa. Yace walaysa li hazaini alhadisaini ma yu'ariduhuma, babu wani abin da zai ci karo da wannan hadisin sai hadisin Wa'il bin Hujr wanda muka fara karantawa kenan, da ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama iza sajada wada'a rukubatayhi qabla yadayhi. To kaga adalci na malamai kenan. Kaga shi ya tafi akan cewa me ana fara kai hannu ne, amma kuma sai bai bar ɗayan hadisin ba. Kaga wannan shi ake kira adalci. Bai bar ɗaya hadisin wancan da su a Sheikh Salih Al-Usaimin suka kafa hujja a kai ba, cewa ana fara kai gwiwa ne, sai ya kawo hadisin. Ya ce babu abin da ya ci karo da abin da muka faɗa sai hadisin Wa'il bin Hujr yake cewa ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama idza sajada wada'a rukubatayhi qabla yadayhi. Wannan shine hadisin farko da muka karanta. Naga annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi sujada yana fara kai gwiwa kafin hannu. Wa iza nahada, in zai miƙe, rafa'a radaihi qabla rukubatayhi, sai ya daga hannayensa kafin gwiwoyinsa. Yace wa huwa hadisun da'if, wannan hadisin mu a wurin mu bai inganta ba. Fihi Sharik bin Abdullah, a cikin isnadin hadisin chain na narration na hadisin akwai wani mutumi da ake kira Sharik bin Abdullah, shi kuma yana da raunin hadda, fala yuhtajju bihi, in aka same shi a cikin hadisi ba a kafa hujja da hadisin. To kaga wannan shine maganar da yi. To sai ya kawo maganganun magabata, ya ce to bayan akwai wancan sun tafi akan wancan fatawan, wancan sun tafi akan wancan fatawan, to wanne ya fi kusa da daidai? Sai ce a ƙala Tahawi, Imamu Tahawi yake cewa innal ba'ira rukbatahu fi yadayhi, Sai ce shi ai raƙumi da ake gani yana fara sunkuyar da gwiwoyin shi na gaba. Ya ce to ai gwiwan shi yana hannun shi ne. Don haka ba haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nufi ba. Wannan Imamu Tahawi kenan. To sai ya kawo wa qala Malik wal Auza'i. Sai ce imamuna Malik rahimahullah da imamul Auza'i, kaga manya-manyan magabata kenan. Sai suka ce al-afdalu, kaga abin da ya fi. To wannan sigan a fiƙi yana nuna kenan ashe in kayi wancan babu laifi, in kayi wancan babu laifi, amma wanne ya fi? Taqdimul yadaini ala rukbataini. Imamuna Malik ya ce ka gabatar da hannayenka kafin gwiwoyinka, wannan shi ya fi. Ashe cewa suka yi al'afdalu, wanda ya fi, ba a ce wancan bai yi ba. In kai wancan babu laifi, ka fara kai gwiwoyinka kafin hannayenka. Musamman mashaban Hanabila su suka ɗauki wannan, sukan fara kai a gwiwoyinsu kafin hannaye. Wallahu ta'ala a'lam. Amma wannan shine abin da ya yanke hukunci cewa abin da ya fi shi da ka fara kai hannayenka kafin gwiwoyinka lokacin da za ka yi sujada. Sannan in za ka ɗago kuma sai ka fara ɗago gwiwoyinka kafin hannayenka. Wannan shine abin da ya fi insha Allahu. Haka Imamul Auza'i ma ya ce adraktun nasa ya da'una aidihim qabla rukabihim. Na samu mutane sukan kai hannayensu ne kafin gwiwoyinsu. To duka wannan shine kawai abin da ya fi. Abin da ya fi shine a fara kai hannaye kafin gwiwoyi. Amma idan ka ga wani ya kai gwiwan shi kafin hannu, wannan babu laifi. Mas'ala ce fiqhiyya wanda malamai sun tattauna a kai, kuma ba za a ce ma wanda ya fara kai gwiwoyin shi bai yi ba. Amma abin da ya fi, kamar yadda manyan magabatan nan suka yanke hukunci, shine a fara kai hannaye kafin gwiwa. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu, ya ce na ga wasu suna tashi daga sujada da yatsun hannu a dunkule, shin akwai nafsi akan akai ne? Eh, akwai hadisi da yake nuna haka na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk da shi ma wasu suna gani hadisin bai shahara ba, na cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama in zai dago kana ya atamidu ala yadayhi, yakan dunkula hannun shi ne haka akan ƙasa sai ya miƙo. Suka ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsufa ne. Wasu malamai suka ce a'a, ko kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, ana kiran shi ujnu, yana yin hannun shi, yana dunkula hannayensa haka sai ya kafa su idan zai miƙe a raka'a ta biyu misali, ko kuma ya gama tahiya zai miƙe tsaye ya kawo raka'a ta uku, to yana dunkula hannayen shi. Sannan kuma akwai ruwayoyi da suka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shimfiɗa hannayensa in zai dago daga sujada ɗin. Shi ma kaman wancan matsalan, duk wanda mutum yayi akwai magabata, amma malamai sun fi rinjayar da wasu da yawa sun fi rinjayar da ka ainihin shimfiɗa hannayenka ɗin. Amma in mutum ya yi ujun ɗin shi ma babu laifi, akwai malamai da suka tafi akan fahimta akan haka. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta uku, ya ce na ga wasu suna yin sallan wutiri suna karanta qul huwallahu, falaki da nasi, wasu kuma suna karanta qul huwallahu kawai. Wanne ne daidai malam? Kowanne a manzon Allah wani lokacin sallallahu alaihi wasallama yana yin qul huwallahu kawai, wani lokacin yana jingina ainihin falaki da nasi. Shi ma duk hadisai sun nuna haka. Shi ma idan muka zo wurin sallan wutiri, muka duba sifatu salat na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce salatul wutiri, sallan wutiri, kana sallallahu alaihi wasallama ya qara'u fi raka'ati al-ula. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta a raka'an farko sabbi hisma rabbikal a'la, yana karanta a raka'an farko. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu, qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thalitha, a raka'a ta uku, qul huwallahu ahad. Wannan ruwayan farko kenan wanda Imamun Nasa'i da Imamu Hakim suka rawaito. Sai ce wa kana yudifu ilaiha ahyanan, wani lokaci kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙarawa akan me? Akan qul huwallahu, sai ya ƙara qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. Shi kuma wannan ruwaya Imamu Turmuzi ne ya ainihin fitar da shi da Imamul Hakim.
Dukkan wanda mutum yayi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba dole sai mutum ya karanta wannan surorin ba. Za ka iya karanta kowane sura a cikin Alkur'ani a cikin shafa'inka da witirinka duka. Ba lallai sai ka karanta Sabbi a raka'an farko ba, Qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta biyu, qul huwallahu a raka'an ƙarshe, ko kuma qul huwallahu da Falaki da Nasi a raka'an ƙarshe. Ba dole sai shi ba, za ka iya karanta kowanne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokacin yakan tsaya akan qul huwallahu kawai. Wa kana yudifu ilaiha ahyanan, wani lokacin kuma sai ya jingina Falaki da Nasi akan qul huwallahu din. Wannan babu laifi insha Allah. Ruwayan farko Imamun Nasa'i da Imamul Hakim suka rawaito. Ruwaya na biyu kuma wanda yake kara qul huwallahu da Falaki da Nasi, Imamu Tirmuzi da Imamul Hakim suka rawaito shi, kuma Imamu Zahabi ma ya ce wannan babu laifi akai. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta huɗu, shin daidai ne mutum musulmi ya ce wai shi baya da aƙida? Wanda ya ce baya da aƙida baya da tauhidi kenan. Wasu suna kuskure ko kuskuren fahimta ne, wallahu a'lam, ko suna ganin aka ce aƙida wani mummunan abu ne, Allahu a'lam. Wanda ba shi da aƙida to ba musulmi ba ne kenan, ba musulmi ba ne. Za mu ji menene ake nufi da aƙida. Idan aka ce aƙida a lugar Larabci shine abin da ka kudurta a ranka, abin da ka kulla shi a ranka, shi ake kira aƙida. A wurin malaman tauhidi kuma in muka duba littafi Aqidatu Tauhid na Sheikh Salih Al-Fawzan, ya ce in aka ce aqida menene ma'anan shi a shari'a a wurin malaman tauhidi, shine hiyal imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. In aka ce aqida shine kai imani da Allah madaukakin sarki, kai imani da mala'iku, kai imani da manzanni, kai imani da ranar lahira, kai imani da kaddara na alkhairi ko na sharri, sannan da dukkan wani al'amarin gaibi wanda yake biye ma wannan, imani da wuta, imani da aljanna, imani da azaban kabari, imani da ni'imar kabari, imani da siradi, imani da ma'aunai da za a auna aiki, imani da tsayuwa a gaban Allah. Wannan su ake kira aqida. To in ka ce baka da aqida, kai ba ruwanka da aqida, ba ruwanka da wa'innan fa kenan, baka imani da Allah ba kenan, baka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk masu cewa din yawanci su ce ba su da aqida, akwai wani abu ne da ake so a cusa musu a cikin zukatansu, sai a zo musu a cewa ai mu ba ruwanmu da aqida, ba ruwanmu da. To wanda ya ce ba shi da aqida yana da matsala a tauhidi kenan. Abin da yasa kaji ana kiran shi aqida shine misali akwai firak ko kuma ƙungiyoyi da yawa wanda suke da'awan musulunci amma kuma sun saba ma abin da musulunci yake koyarwa. To kowa idan yana so ya kara aƙidan shi sai ya ce ai mu ba ruwanmu da aƙida. Misali yanzu a tambaye ka, menene aƙidan ka game da mala'iku? Kaga aƙidan Ahlus sunna game da mala'iku shine kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Wasu halittu ne na Allah madaukakin sarki da Allah ya halicce su da haske. Ba maza ba ne ba mata ba ne, ba sa ci ba sa sha kuma ba sa saba ma Allah madaukakin sarki. Kuma ba a ganin su sai lokacin da mutum ya zo mutuwa tukunna zai ga mala'ika. Mala'ika a siffan shi ba sai mutum ya zo mutuwa sannan ya ga mala'ika a siffan shi. To wannan shine aqidan Ahlus sunna game da mala'iku. To akwai masu aqidan cewa babu mala'iku. Kaga in ka ce baka da aqida kenan baka yadda da mala'ikun ba kenan. Misali in muka ɗauki littattafai wa kutubihi, imani da littattafan Allah, me aqidan musulmi mumini wanda yake bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa tabbas Allah ya saukar da littattafai kuma ya yi imani cewa Qur'ani ya shafa dukkan littattafan. To ka ɗauki aqidan Shi'a, in ka ɗauki aqidan Shi'a su Qur'anin ma da kake karanta ba su yadda da shi ba, su aqidan su kenan cewa Qur'anin bai cika ba, cewa Mahadi yana nan a kogo zai kawo Qur'ani wanda yake cikakken Alqur'ani. Ka gani? To kaga me aqidan ka game da Alqur'ani? Shine Alqur'ani ya cika, babu wani ƙari, babu wani ragi da aka yi a cikin Alqur'ani. To ka gani? To wani shi kuma aqidan shi game da Alqur'ani ba, shi Alqur'anin nan da ake karanta ba shi ba ne. Suna ai yana nan yana jira za a kawo mishi wani Alqur'ani wanda yake cikakke. Wannan Alqur'anin da kake karanta a hannunka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ciccire wasu ayoyi da ba sa so, sai suka bar wanda suke so. Shi shine aqidan shi. To shi yasa to wai kuma shine ana so ne wannan ya zo shi ma Da wannan kuma wanda ya yadda shi Qur'anin nan cikakke ne, da wanda ya yadda Qur'ani ba cikakke ba, wai kuma ana so sai a zo kuma sai a haɗu sai a ce ɗaya, ba zai taɓa yiwa ba. Ni na yadda Alƙur'ani ya cika, kai baka yadda Alƙur'ani ya cika ba. Na yadda da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yan aljanna ne, kai kuma ka ce sahabban Annabi duk sun yi ridda, sun zama kafirai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai guda biyar kawai. To wani aqidan shi kenan. Kaga aqidan Ahlus sunna game da sahabbai cewa Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu an. Aqidan Ahlus sunna kenan. Shi kuma wani aqidan shi ya ce a'a, ba haka ba ne, dukkan su sun yi ridda sai guda biyar kawai. Guda biyar kawai su ne ba su yi ridda ba. Don haka suka tattaru suka ainihin haɗa ƙur'anin nan da ake karantawa, suka sassa abin da ransu yake so a ciki. Suka cire duk wasu ayoyi wanda ba sa so, sai suka ciccire, suka ciccire. Wani shi fa aqidan shi kenan. To shi yasa in aka ce aqida abu ne wanda yake duk wanda ba shi da aqida ba shi da tauhidi kenan, yana da matsala. To haka in muka ɗauki ranar lahira, akwai aqida na wa'inda ba su yadda akwai ranar tashin kiyama ba, ko babu? Akwai wani aqidan shi bai yadda akwai kiyama ba. Wani bai yadda da akwai azaban kabari ba, bai yadda ba. Wani bai yadda ma akwai wuta da aljanna ba, sai ran tashin kiyama ne za a halicce su. Duk akwai. In muka ɗauki aqidan Jahamiyya, mabiyan Safwan bin Jaham, suka ce wannan wuta da ake magana da aljanna fa babu su fa. Kaga in ka tambayi wanda ya ce maka babu, sai ka ce to da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi, wanne ya gani? To wanne Allah ya nuna mishi kuma? Kaga tun a nan zaka gane wannan ba daidai yake ba. To wani shi aqidan shi wai babu wuta, babu aljanna. Wani shi kuma aqidan shi dukkan babu wani hadisi ma na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzo Allah ma wulaƙanta shi yake yi, ce in ba Qur'ani ba shi bai yadda da komai ba. Wani shi aqidan shi kenan. Haka idan muka ɗauki kaddara, akwai wanda su ba su yadda da kaddara ba, ana kiransu alƙadariya, ba ƙadiriya ba, ƙadariya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa alƙadariyatu majusu hazihi al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tun a zamanin shi, ya ce masu kore kaddara su ne majusawan wannan al'umma, wanda daidai suke da masu bautan wuta, kuma a rigan musulunci suke, kuma suna cewa la ilaha illa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne majusawan wannan al'umma, ba su da bambanci da masu bautan wuta. Su wa'innan qadariyya, nufatul qadar, misali sai su ce maka ba ka taso daga gida ka zo masallaci ba, to Allah bai san zaka zo masallaci ba sai da ka zo. Su aqidan su kenan. Allah bai san abin da zai faru ba sai abin ya faru sannan Allah ya sani. A ta yaya zaka haɗa kanka da irin wannan? Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Dukkan wannan fa wanda ya ce wancan, kaga dukkan wannan ayoyin shi ya karyata su kenan, babu su. To dan haka mutum kuskure ne ka ce wai kai baka da aqida, kuskure ne wannan ba ƙarami ba. To akwai kaddara, akwai nufatul qar wanda suke kore kaddara, su ne yan qadariyya. Sai su ce su Allah bai san abu zai faru ba sai abin ya faru sannan Allah madaukakin sarki ya sani. To kaga wannan mummunan aƙida ne wanda su aƙidan su kenan game da kaddara. Mu kuma aƙidan mu Ahlus sunna game da kaddara shine babu wani abin da yake boyuwa wa Allah madaukakin sarki. Babu duk abin da zai faru sai Allah ya so. Duk abin da kake so ka yi ba zai taɓa boyuwa daga ilimin Allah madaukakin sarki ba. Wama yatba'u zalika min al-umuri al-i'tiqadiyya, da abin da yake biye ma wannan na al'amura na ainihin zuciya wanda ya kamata ka kudurta shi a cikin zuciyanka cewa akwai shi. Shine kamar yadda na faɗa, su wuta, su aljanna, su tsallake siraɗi, kaza kaza, duk ga abubuwa nan da yawa a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke magana akan imani, wanda rashin ma imani da wa'innan abun imanin ka bai cika ba. To wa'innan abubuwan su ake kira aqida. To amma mutane aka ce aqida sai su ɗauka wani mummunan abu ne ake nufi. To aqida shine duk abin da ya ƙunshi tauhidi, shi ake kira aqida. Kuma ga ayoyi na a cikin Alkur'ani, kuma annabawa gabaki ɗaya dukkan su akan aqida guda suka zo suka kira mutane. Malam ya kawo mana misalai ma, ya ce dukkansu annabawa da suka zo sai da suka ce a bauta ma Allah, a nisanci dukkan wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Annabi Nuhu ya faɗa, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib da sauran annabawa. To amma me yasa mutane suke karkata kuma daga aƙida ingantacciya su faɗa wasu aƙidu daban-daban? Shine sai malam ya lissafo mana.
Ko da ke kafin ma mu je can, to a ina ake samo aqida? A ina ake samo aqida? Malamai suka ce al-aqidatu tawfiqiyyatun. Aqida ita tawfiq ne, babu wanda yake da magana akai daga Allah madaukakin sarki sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Su kadai ne, ko aya ko Qur'ani, ba cewa me ka fahimta akai. Kaga ai yanzu muka kawo akai tambaya akan ya ake tafiya sujada. Wasu malamai suka ce zaka tafi da gwiwa, wasu suka ce zaka tafi da hannu. To kaga wannan fiqihu kenan. A fiqihu akwai majal na ba da ra'ayi, ce mu ga abin da muka fahimta, shi yasa aka samu mazhaban Malikiya, shi yasa aka samu Shafi'iyya, shi yasa aka samu Hanabila, duka aka samu Zahiriya, duk ga sunan mazhabobi daban-daban daban, kowa da fahimta shi. Amma aqida a'a, ba cewa fahimtan wane fahimtan wane, abin da Allah ne ya faɗa da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ce al-aqidatu tawfiqiyyatun fala tasbutu illa bi dalilin min ash-shari. Ita aqida tabbatacciya ce, babu ra'ayi a ciki. La majala fiha lirra'yi wal ijtihad, ba a ijtihadi. Wai yanzu Allah madaukakin sarki ya ce mana akwai aljanna, sai mu ce to bari mu ijtihadi mu gano akwai aljanna ko babu. Babu shi, babu ijtihadi akan aqida. Da Allah madaukakin sarki ya ce akwai siradi, sai mu ce to bari mu ta bincike mu gano akwai siradin nan ko babu. Bari mu ijtihadi, me fahimtan ka game da siradi, akwai ko babu? Ba a yin haka a aqida, babu. In Allah ya ce akwai abu, to wajibi ne ka kudurta cewa lallai akwai abu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai, to wajibi ne ka kudurta cewa lallai akwai wannan abin. To ita shi aqida ba fage ba ne na nuna ra'ayi da ijtihadi, abu ne wanda yake Allah madaukakin sarki ya faɗa ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu wani mai ta cewa a cikin aqida sai abin da Allah ya faɗa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To me yasa mutane suke karkacewa daga aqida ingantacciya su kama wasu aqidu daban-daban daban-daban? Na farko akwai dalili. Na farko rashin koyan sanin menene aqida, menene ma'anan. Kaga ai rashin sanin menene ma'anan aqida shi yasa wasu suke cewa ba ruwansu da aqida. Ba ruwansu da aqida. Al-i'radu an ta'allumuha wa ta'alimiha, juyar da kai game da karanta tauhidi da koyan meye tauhidi da karantar da tauhidi, shi yasa mutane ba su san haka ba. Aw qillatul ihtimami wal inayati bihi, ko kuma ƙarancin kulawa da ɓangare na tauhidi din. Domin kuma tauhidi akan shi bauta ta ginu. In tauhidin ka ya samu matsala, dukkan ayyukanka sun samu matsala. Sai abu na biyu, sannan ya kawo mana hadisin Sayyidina Umar, yake cewa radiyallahu anhu, ya ce innama tanqudu ura al-islam urwatan urwatan idza nasha'a fil islam man la ya'rifu al-jahiliyya. Sayyidina Umar yake faɗin wata magana mai tsada, ya ce mutum yana warware igiyan musuluncin shi, warwarewa warwarewa, igiya igiya, idan ya rayu a cikin musulunci bai san me ake kira jahiliya ba. Su kaga su Sayyidina Umar sun rayu a jahiliya kafin zuwan addinin musulunci, sun san me ake yi. Mutum da kanshi zai sassaka gunki kuma ya bauta mishi. Mutum zai sassaka gunki ya bauta mishi. Mutum zai sassaka abu da kanshi, ce ga Allahn in zan fita gida, ga Allahn da zan bauta mawa, ga Allahn zuwa kasuwa, ga Allahn zuwa kaza, ga Allahn zuwa kaza, ga Allahn zuwa kaza. To ya ce kaga mu mun riga mun san haka a jahiliya, shi yasa da musulunci ya zo, shi yasa muka riƙe musulunci hannu biyu, muka san menene aqida ta addinin musulunci. Sai na biyu kuma abin da yasa mutane suke karkacewa daga aqida ingantacciya, at-ta'assub lima alaihi al-aba'u wal ajdad, abin da aka samu iyaye da kakanni suna kai, wa tamassuku bihi, da kuma riko da shi, wa in kana batilan, ko da babu ya cikin addini ayi riko da shi. Wa tarku ma khalafahu wa in kana haqqan, sai kaga sun bar abin da ya saba ma abin da suka saba akai, ko da abin gaskiya ne. Ko da abin gaskiya ne sai ya ce a to mu dai gidanmu ba haka ake yi ba, mu gidanmu ba, ko da ayan Qur'ani ne fa, ko da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaji ya ce a mu dai gidanmu ba haka ake yi ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya tambaya aya cikin suratul Baqara ko aya ta 170 ya ce wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, sai kaga a duk lokacin da kace musu ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka samu iyaye da kakanninmu suna kai ne. Sai Allah ya tambaya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun, ko da iyayen nasu ba sa kan shari'a, ko ba sa hankaltan abin da Allah yake magana akan aqida akan tauhidi, haka nan za su bi su. To.
To kaga shi ma yana daga cin abin da ya sa mutane ba su san me ake nufi da aƙida ba. Yanda na taso na ga ana yi a gidanmu, to ni ma haka zan yi. Yanda na ga kakannin kakanninmu suna yi, haka zan yi. Shi yasa Dan Fodiyo, Allah maɗaukin sarki ya mushi rahama, ya sha wahala sosai. Shi yasa farkon littafin da ya fara yi, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. An zo an cakuɗa al'ada da addini, an cakuɗa al'adu da addini. Shi yasa ake ta shan wahala. Shi yasa da yawa mutane ba san wannan al'ada ne, wannan addini ba ne. To yana daga cikin abin da ya sa mutane ba su fahimtar me ake nufi da aƙida, sai su ɗauki aƙida wani mummunan abu ne. Sai at-taqlidul a'ma kuma. At-taqlidul a'ma shine wai makaho ya ma mai ido jagora, shine ake kira taqlidul a'ma. Mutum ya dinga bin malamai ido rufe, ya rufe idon shi, sai inda aka ja shi kawai. In aka ce binan babu dalili, sai mutum ya bi. Binan babu dalili, sai mutum ya bi. Shine bi akhdhi aqwalin nas fil aqida bi ghairi ma'rifati daliliha, karɓan maganganun mutane akan aqida ba tare da ka san menene asalin dalilin ba, a Qur'ani yake ko a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ko a'a maganganu ne kawai na mutane. Wannan yana daga cikin abin da ya karkatar da mutane da yawa daga aqida ingantacciya, haske ganin aqidan wani mummunan abu ne. Yace haisu qalladu man qablahum min al-a'immati dalal, sai kaga suna bin wa'inda suka gabata na daga shugabanninsu wanda suke sun kauce hanya. Wan harafu anil i'tiqadi sahih, sun karkace daga aqida wacce take ingantacciya. To wannan yana daga cikin sababi ko asbab wanda suke sa mutane su ɗauki in aka ce aqida suna ganin wani mummunan abu ne. Ba san aka ce aqida ba shine tauhidi. Wanda ba shi da, ya ce ba shi da aƙida, to babu tauhidi a tare da shi kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya nan saboda lokaci. Insha Allah, Allah ya kai mu ranar Asabar, sai mu ci gaba akan wannan tambaya ta huɗu bi iznillahi ta'ala. Abinda muka karanta daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Sai a ƙarshe akwai masu tambayoyi wanda da yawa in muka zo ƙarshe muna manta da takaddun tambayoyin. Akwai tambaya ta farko ko a neman addu'a na farko kai ce da Allah malam, muna neman addu'an al'ummar musulmai da sauran 'yan uwa musulmai ma gabaki ɗaya, Allah ya biya mu kowa bukatun shi. To Allah ya biya miki bukatun ki, kamar mace ne har ta rubuta sunanta. To Allah ya biya miki bukatun ki na alkhairi. Mu ma gabaki ɗayan mu, duk wani musulmi wanda yake wa Allah madaukakin sarki sujada yana da buƙata a cikin zuciyar shi, ya Allah ka biya mishi bukatun shi na alkhairi. Haka wannan shi ma, da kuma wannan aiki ne, ita ma mace ne ta rubuto, hatta sa sunanta, an ɗauke ta aiki tana temporary, ana so kuma a ɗauki permanent staff, da Allah a sanya ta addu'a. To in alkhairi ne, Allah ya tabbatar. In ba alkhairi ba ne kuma, Allah ya canza miki mafi alkhairi. Ga dukkan wanda yake neman aikin ma, Allah madaukakin sarki ya zaba mishi mafi alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.